Dan uwa, kada ka manta, YouTube channel ɗinmu Ibrahim Isa Abu TV, ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa, da zarar mun ɗaura za ka gan shi a kai. Mun gode.
Wannan shine shugaban hafsan sojojin Nijar, Musa Salau Barmu, tare da shugaban sojojin ƙasar Amurka. Kamar da muka ce muku, sojojin Amurka na ci gaba da ficewa daga wannan ƙasa ta mai albarka. Lalle, kamar da muka ce muku, ko jiya kusan wani jirgin Amurka ya kwashi sojoji kusan kimanin 130 na Amurka, inda ya bar filin sabka da jiragen sama na Diori Hamani. Kawo yanzu, tun bayan yarjejeniyar da aka rataba ma hannu na ficewar sojojin Amurka, tun biyo bayan fatattakarsu da hukumomin Nijar suka yi na su bar ƙasar Nijar. To bayan cimma wannan yarjejeniya, lalle suna ci gaba da ficewa daga wannan ƙasa tamu mai albarka. Kawo yanzu kusan kimanin sojoji 269 ne wanda kawo yanzu suka bar birnin Yamai, kuma jiragensu suna ci gaba da kwasa sojojin saman na Amurka wanda ke jirge wannan ƙasa tamu mai albarka. Lalle wannan shine shugaban hafsan sojojin Nijar, Brigadier General Musa Salau Barmu, kamar da kuke gani ma idanunku, wanda suke ci gaba da sa ido na ganin ficewar su sojojin ƙasar na Amurka wanda ƙasar Nijar ɗin ta fatattake su na su bar ƙasar Nijar saboda rashin amince musu da kuma rashin yarda da zaman da suke yi a Nijar, wanda aka ce ya saba ƙa'ida, ba bisa ƙa'ida ba yake. Don haka su tattara kayansu, su tattara ya nasu ya nasu, su bar wannan ƙasa tamu mai albarka. Yau muna ranar Samedi. Yau muna ranar Samedi, 8 ga watan Juwan 2024, a daidai wannan lokaci kimanin wannan sahiya mai albarka, wanda ya daidai muna 2 ga watan Zulhajji, hijira Annabi Rahama sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina shekara 1445, wanda yi daidai meladiya idan tarihi ya inganta. Kamar da nace, muna yau le samedi le 8 juin 2024. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.